Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Rashid Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin. Ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To tuni muna tare da bakinmu, muna tare da injiniya Mustapha Habu Ringim, a shugaba. Don yanzu ka zama president. Ni na daina ce maka wai a ina ai ka wuce CEO, ka wuce ciyama. President zan rinka kiranka na wato Ingausa. Barka da shigowa.
Yo, masu sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ko sai na ce Hausa Hop ko sai na ce?
Eh, ai hakan ma kin yi daidai, hajiya.
Sannan a gefensa akwai injiniya Ahmad Aminu, malami a jami'ar Wudil ta Dangote ko?
Ba ta Dangote ba, Dangote University.
Dangote University. Dangote University, ai to ai dan a gane cewa sunan ya canja. To barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma shi ma ɗaya ne daga cikin wato malamai a wannan makaranta, ita ma nan gaba muna fatan ta zama jami'a ta Ingausa, wadda take cikin jagorancin shi injiniya Mustapha Aburingim. To a yau za mu tattauna ne masu sauraro kan wato gudunmuwar da wannan makaranta ta Ingausa take bayarwa da kuma wani gagarumin ci gaba da wannan makaranta ta samu, batun lambar yabo da shi kansa minista na sadarwa kuma da wato tattalin arziki na fasahar zamani, bayan cewa Sheikh, don kasanin mun ci malam ba, wallahi ban bara kwai zan Professor Sheikh Malam Ali Isa Pantami ya baka.
Gaskiya ne, professor.
Za mu tattauna kan wannan ci gaba da aka samu da kuma wannan takardar girmama da mu cewa Najeriya ce ta baka.
Gaskiya ne.
Yawwa, tunda da daman ka dan karɓa daga nan. Haka daman su al'ummar jihar Kano da wasu ƙungiyoyi na ci gaban fasahar nan ta zamani da kimiyya sun ga irin gudunmawar da kake bayarwa, sun kuma ba da irin ƙoƙarin da kake yi suka baka. To yanzu gashi abu ya wuce ya kai ga dama kuma ka gangara ma ƙasashen Larabawa.
Alhamdulillah.
Eh, tunda ka je ziyara, watakila su ma ba su kasa ganin wani abu ne, ba wai takardar girmama ba, a'a, aikin da aka yi daga inda aka taho aka kana. Amma yanzu zan so in fara da zancen farin cikin tukun, sai kuma ka san daular shiri ne, muna kallon ƙalubale, mu je a kai karɓi wannan wato lamba ta girma da shi minista na sadarwa ya baka.
Ta girma ce ko ta yabo ce? Ai ta yabo ce.
To, duk da yadda kace babu bala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A wato zan fara ne da godiyar Allah Ubangiji madaukakin sarki, wanda shi ya bani wannan damar, ko in ce haskaka mun, ba kuma ni kaɗai ba, da ni da ma'aikatan Ingausa da masu tallafawa ma Ingausa, tunda Ingausa ikon Allah ce. Wato masu tallafa mata har daga ƙasashen waje, da zan iya cewa wasu hukumomi na gwamnati musamman na tarayya, wanda zan iya cewa gaskiya alhamdulillah duk hukumomin tarayya da suke zuwa su kawo mana ɗauki ko su kawo mana mafita a Ingausa, babu wanda muka taka muka je muka ce kawo mana ɗauki. Da kansu suka ga abubuwan da muke sun dace da zan iya cewa political will na musamman wannan gwamnatin. So da gaskiya ni dai iyaka wayo na da girma na, ban ga wata gwamnati da ta saka a cikin political will ɗinta yaya za a yi ta taimakawa matasa su koyi sana'a su tsaya da kafarsu. Gaskiya in ma an yi dai, to ina ganin ban da wayo. Kuma yana ɗaya daga cikin ni kuma abin da yake zaburar da ni daga cewa an saka wani abu ko wani gwadabe na matashi ya zai koyi sana'a, musamman matasan mu na arewa. An bar mu a baya da yawa a harkar koyon sana'o'i musamman na zamani. To kuma wannan yasa na mayar da kai akan ya zan yi na juya shi kanshi hanyar da na ɗauko ma ta kasuwanci ta fasahar zamanin, ya zan yi na juya ta hatta ya zamanto akwai wata hanya da matasa za su amfana. Kuma alhamdulillahi Allah ya haska min hanyoyi da dama wanda matasa aka sauƙaƙa musu hanyoyin da za su koya, da waɗanda suka yi boko da waɗanda ba su yi boko ba, musamman wannan hikimar tamu ta cewa a fassara komai na karatu cikin harshen Hausa, ko in ce kusan komai. Shi yasa muka ce Ingausa ya zamanto Hausa da Turancin ake amfani da shi wajen koyar da matasa karatun boko na zamani wanda za su koyi sana'a su tsaya da kafarsu. To gaskiya wannan ina ganin shine ya jawo hankalin Musamman ita hukumar National Information Technology Development Agency, wato ta hukumar haɓaka fasahohin zamani kenan ta NITDA, wacce ta matso kusa cewa ta ga abubuwan da muke yi. Don duk da cewa shi shugaban NITDA zan iya cewa ɗan Jigawa ne, ɗan garinmu ne. Amma Eh, to dan jihar mu ne.
Jihar ku dai. Yau, ɗan garin ku ba ne.
Eh, dan garin namu ne ba aka zagayo.
A'a.
Eh.
To ina Gumel, ina Ringim?
Ko ɗan Haɗeja ne.
A'a, ai To dan Haɗeja ne kuma ɗan Ringim ne, dubin hajiya. To amma gaskiya zan iya cewa ni lokacin da aka bashi ma wannan mulkin da ban ma same shi na samu na iya samun shi da mai congratulations ba ne mai murna ba, saboda wani gap da yake tsakaninmu da shi na ci gaba na duniya. To amma gaskiya lokacin da Ingausa ta fara fito da zakakuran matasa wanda ba su yi boko ba har da almajirai, so a nan hukumarsa da kanta ta kira ni cewa sun ga alamun abubuwan da muke sun dace da strategic roadmap and action plan na NITDA, cewa lallai lallai irin waɗannan hukumu, irin wannan cibiyoyin suke buƙata don a gangaro da roman demokradiyya wanda ya dace da koyon sana'o'i. To nan ne yasa gaskiya ya zamanto har wasu ma suke ganin kamar ko wata alakar gari ce ta sa hukumar NITDA take waiwaiwa kan harkokin da Ingausa take sakawa a gaba na koyar da matasa. A'a, wato yawan abubuwan da muke da suka dace da abin da manufofin NITDA suke yi su ne suka sa NITDA da kanta ta waiwayo, ba kuma iya NITDA ba. Haka wannan hukumar ta NBTE, National Board for Technical Education, da National Board for Technology Incubation Center kenan, wacce zan iya cewa abin da mutane suka fi saninta da cewa Farm Center a nan garin. Dan Farm Center ta gyaran waya ƙwace sunanta daga Farm Center ta Technology Incubation Center. To ita ma wannan hukumar wacce yanzu haka a cikinta Ingausa take, da kanta ta waiwayo ta kalli abin da muke a cikin ɗan akurki a Rijiyar Zaki, ta ga lallai ai aikinta ne na hukuma ta gwamnati, su aka ba wannan mandate din cewa mu fa wato renon matasa muke ko kuma renon kwakwalen matasa muke, har ma mu reni kasuwancin su. Sai suka ga to ai su abin da aka sa ma su yi kenan a gwamnatance. Haka suka ɗauko mu suka ba mu katon guri a cikin Technology Incubation Center, kuma wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwar cewa eh lallai wannan abin da muke yi to ba iyaka maslahar kanmu ba ne, ya zama maslahar mutane gaba ɗaya, musamman Kano, musamman Kano da Jigawa, musamman arewacin Najeriya gaba ɗaya. To sai ya zamanto abin ya fi ƙarfin tunanin iyaka kanmu da kanmu, ya zamanto wani abu ne wanda sai muka barwa Allah cewa jama'a da kanta, abin da ya hada da malaman addini da malaman jami'a da 'yan kasuwa da shugabannin siyasa, kowace siyasa ma wacce take da wanda manufa ta samar da matasa manufa mafita ta koyon sana'a su tsaya su dogara da kafarsu, sai zamanto duk wanda dai da gaske yake su yake samar da mafitar, za ka ga ya gangaro ya zo da kanshi. Kuma in Allah da za ka ga ya zo ya tadda abin da bai taba zato zai samu ba, kuma zai ga abin da bai taba zaton zai gani ba, kuma sai ga ya ga matasan da bai taba zaton muna da kwakwale masu ƙarfi masu amfani wanda za su iya juya tattalin arzikinmu daga mashashara ya dawo ya ci gaba ya haɓaka har ya samo da wasu ƙasashen ma hanyar da za a iya hada-hadar kasuwanci da Najeriya, musamman ƙere-ƙeren nan da ake ji da shi a duniya. To sai zamanto mun fara abu ne, hajiya, kamar wasa. Dan Ingausa mun fara ta ne kamar da mutum bai fi bakwai ba, kuma mun fara ta ne kyauta. To amma alhamdulillah zan iya cewa sincerity of purpose, cewa kyakkyawar niyyar mu ta cewa me yasa ma aka fara wannan ajin na Ingausa, ina ganin shine babban sirrin Ingausa. Saboda mutane da yawa har a curriculum review da aka kira ni a National Board for Technical Education, akwai wani consultant da ya tambaye ni, wai kai wa ya sa ma tunanin ma fara Ingausan nan? Kawai ni abin da na ce mishi, kyakkyawan niyya ce ta sa har na fada wannan gwadaban na wani kirkiro sabon abu wanda babu irinsa ko kuma sai kwatankwacinsa a farko. Saboda ina kullum ina alfahari da Injiniya Isa Musa Gumel, cewa shi ya faro wani abu mai kama da Ingausa tun 8 years, ya faro wani abu na cewa ana buƙatar fa a breaking barriers of language, a karya shingen nan na yare da yake hana matasa, musamman wanda ba su karatun boko isasshe ba, ko wanda ba su je makarantar bokon ba, amma suna da baiwa, suna da basira. To wannan Bawan Allah ina alfahari da shi, kuma alhamdulillah yana da, zan iya cewa shine mutum ɗaya tilo wannan ɗauka muka tafi karɓo wannan kyautar. Saboda ɗaya daga cikin option da aka bani, za a ɗauki nauyi na da mutum ɗaya wanda za mu je mu karɓo wannan kyautar.
Ba ka ɗau matarka ba kun tafi?
Ban ɗau wani nawa ba, sai na ɗauko mentor ɗina.
To yanzu ma ga wani ka ɗauko. Shi ma kuma na ga jikinsa tsuma yake wani abu.
To wannan za ka iya ji daga bakin shi me yasa ya zo kan
Injiniya Ahmed Aminu, ka bani bayani cewa baka taɓa shigowa Freedom ba sai so ɗaya tunda aka kafa ta. Kuma kafa tun da aka yi ba irin wannan gayyace ta kawo ka ba. Ka gaya mana yadda aka yi ka haɗu da ita Ingausa, domin Ingausa kamar ta zama wani suna wanda nan gaba yadda ake cewa Tal'udu haka ita, ko a ce Sabon Titi ko Gadon Ƙaya dai, ga sanar dai. Ingausa ya yi bayanin mecece Ingausa, kuma a lokutan da muka to ana ta magana Ingausa guri ne da ake horar da matasa cikin wasu kwanaki su kama sana'a wadda take yanzu ita ce take ci, harkar sadarwa, harkar zamani ta tsaro ɗinnan, da harkar abubuwa dai wanda suka shafi irin waɗannan. Ba sai ka je makaranta ka koyi ABCD ba, amma kai da ABC nan ka haɗu da Ingausa. Ka gaya mana ya aka yi ka haɗu da Ingausa, kuma karatun da kai ya nuna maka wani abu makamancin irin wannan kafin ka sadu da ita Ingausa ɗin?
To, jama'a, karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakikanin gaskiya, yadda aka yi na haɗu da Ingausa shine, da farko dai ni malamin jami'a ne. Kuma dama babban aikinmu shine mu koyar, sannan mu yi bincike, sannan kuma akwai abin da kira community service, wani abu da zai tallafa wa al'umma to ka yi shi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne abin da duk wani malamin jami'a yake cimmawa kafin ko promotion ne za a yi masa ko wani abu. To gaskiya yana da aƙida sosai ta cewa to wani irin gudunmawa zan ba wa al'ummata, musamman arewacin Najeriya, musamman da nake malamin makaranta. To sau da yawa nakan ji program ɗin shi Injiniya Mustapha Habu a gidajen rediyo tun lokacin suna Rijiyar Zaki, sannan kuma nakan gani a Facebook gashi gashi. To wannan yajin aikin da muka yi mai tsawo har na wata 8, shi yasa na ce to kai ya kamata dai ne kai na faɗa, na je Ingausan nan na ganta me ake yi ma tukuna, na enrolling, saboda watakila tun da na fara harkar koyarwa aikin gwamnati kawai nake yi, to ya kamata na samu wata hanya ta sana'a ni ma, saboda yadda na ga musamman makarantun jami'o'i na ƙasar nan, musamman federal universities, aka tsayar musu da albashinsu, sai ga mutane ana shan wahala da sauransu. Rashin ya kamata.
Injiniya, kana nufin ka zo ka haɗa sahu da wanda ba su je makaranta suka karatu ba, kuka koyi karatu
tare? Eh, lokacin da na je Ingausa na je a matsayin ɗalibi wanda zai koyi harkar sana'o'i.
Kai ma ɗalibi.
Yawwa, ɗalibi.
Malami.
Na je na zauna a aji, kuma a ajin nan akwai wanda ko secondary school ma ba su yi ba. Wasu daga primary suka ajiye, sannan kuma akwai wanda ma sa'an ya ta ce ta farko, sa'anta ne. Haka muka zauna tare a aji, muka rinka koya ya ake kaza, abubuwa da yawa, harkar solar, harkar CCTV, harkar electric fencing da sauransu. Wajen trades guda shida muka koya a lokacin. Kuma just wata 3 kenan da suka wuce, cikin July muka fara, har zuwa ƙarshen July ɗin ko farkon August ne haka. To alhamdulillah, interest ɗin da nake da shi na nuna musu cewa to ya kamata gaskiya ni ma na samu abin da nake so, yanda na ga suna gudanar da abubuwa, yanda za a zo a zauna a koya maka sana'a lokaci guda ka iya, ka ƙware kuma a kai. Ni abin ya ban mamaki gaskiya. Na ɗauka dai kawai za a zo a ce muku ga yanda ake kaza, shikenan ku tashi ku tafi.
A fassara maka duka su kayayyakin.
Yawwa, to amma sai na ga cewa shi sana'ar, tabbas sana'ar ake koyawa. Lokacin da na je Ingausa gaskiya na fara ban taɓa sanin me CCTV, ban san ya ake connection, wiring, installation na CCTV.
Duk da kasancewa ka injiniya.
Duk da kasancewa ta injiniya, saboda injiniya na a ɓangaren Bangaren communication ne, amma kuma sai na tsinci kaina kuma a bangaren harkar solar, CCTV da sauransu. Duk da dai solar dama har ma rubuce-rubuce na yi, har conference na yi akan solar. To amma dai harkar CCTV, electric fencing da sauransu duka hannuna bai kai ga kansu a ce na iya wiring ɗinsu, installation ɗinsu, in je gida ne samu gida na je na yi wiring ɗinsu ba. Sai da na zo Ingausa gaskiya na ga yadda suke gudanar da abubuwa, kuma na ce to ya kamata wannan abun da tsaya ni ma abubuwan da na fahimta da ba da gudunmawa ta a matsayin community service da dole ana buƙatar shi lecturer dama yana da wannan abin nan na community service. Sannan abu na biyu kuma, matashi, ni da nake da sana'a, ni da nake da aikin yi, kullum in na tashi da safe na san inda zan ɗauki jakata na tafi. Ƙarshen wata in ya zo na san zan je, alert ya shigo min na albashi, na je na zauna ina koyon sana'a saboda gaba. To ya kamata ce matashi wanda yake watakila shi in ya tashi da safe bai san ina zai je ba, yana zaune a gida, sai dai a san mai, sai dai a bashi wannan. To ya kamata ya ga cewa ga wani can da yake aiki ma ya zo ya koyi sana'a, balle shi kuma da yake zaune a gida kawai haka. To wannan na yi saboda ya ƙara wa matasa ƙarfin gwiwa akan cewa su ma su zo su zauna. In har ni lecturer zan je in zauna in koyi sana'a, to ya kamata a ce matashi da ya gama secondary ko wanda bai ma yi secondary ba ya zo ya zauna ya koyi waɗannan sana'o'i don taimakawa rayuwar shi.
To sai aka yi gaman katari daidai lokacin da ka kammala wannan ɗaukar horo, sai ga takarda daga ita hukumar NITDA zuwa Ingausa, an karrama ita wannan cibiya ta horo da horarwa cewa gwamnatin tarayya ta ga abin da take kuma ta ji daɗin abin da take yi. Ban sani ba ko kana cikin koya ne ko kuma dai wannan ci gaba ya zo wa ita Ingausa ɗin.
Eh, lokacin da wannan ci gaba ya zo, dama ai ba haka kawai zaka ga hukuma ta bawa masu koyar da sana'o'i irin wannan takarda ba. Dole sai suna bibiyar su, suna bibiyar su akai akai. So tun kafin na zo Ingausa na fara koyar harkar sana'o'i, dama ana bibiyar su, ana ganin me suke yi, me suke yi. So bayan na zo Ingausa ina koya, watakila duk arrangements sun aka yi. To amma lokacin da muna gama koyan wannan, sai kuma ga wannan abin alkhairi ya shigo. Kuma takarda ce ta yabo da ake bawa Ingausa akan cewa dukkanin wuraren da suke koyar da sana'o'i waɗanda su NITDA suke haɗin gwiwa da su, to Ingausa ita ce tafi kowace ƙoƙarta wajen koyar da
A kan faɗin Najeriya?
Ita ce lamba one.
Faɗin Najeriya gaba ɗaya ita ce number one.
To kaga ai ba Ingausa kaɗai aka yi ba.
So wannan abun ba ƙaramin ƙara mun ƙarfin gwiwa yayi ba a kan cewa to ni ma na tsaya na ci gaba da bada gudunmawa ta daga cewa matasa sun samu sana'o'in da koyo, insha Allah kuma da za su dogara da kansu.
To ina ganin za mu dawo batun, duk da cewa injiniya Mustapha Burin ka samu wannan lambar yabo. Amma na san cewa duk da mutane su ji ana cewa Ingausa yau an bata lambar yabo, yau an yi kaza, kwanaki mun yi an yaye ɗalibai 1,300 da wani abu aka yaye. To kar na san ba za a rasa ƙalubale ba. Ba kawai wai haka abin ya taho yake tafiya cikin sauƙi ba. Za mu so mu ji wani irin ƙalubale aka ci karo da su, domin alal misali abin da malam ya faɗa shi ne ya ƙara min ƙwarin gwiwa. Ya yi magana cewa ya shiga wannan makaranta ne domin ya ƙara ba da misali ga matasa cewa lallai ya kamata mutum ya dogara da kansa.
Tunda yake ma matashin ne.
Ƙwarai ku matashi ne.
Ok.
Eh, ya ba da misali ga matasa don su ma sai su koyi abubuwan ƙwarai kwa.
shi ma mai Ingausa ai matashin ne ko?
Amma dai ka san dai ba dai sa'an ka bane.
Allahu akbar. To mu je Aisha.
To amma bari mu je ga Abubakar Musa Labaran. Idan muka da za mu ji wa'annan wato ƙalubale ga wa'anda suke sha'awa, sai su san cewa abu ne da sai an tsaya tsayin daka, an yi aiki kuma an ci karo da wasu ƙalubale wanda aka kauce musu. In ya so sai mu ɗora. Abubakar Musa Labaran, gare ka. To maraba ku masu sauraro, kuna cikin shirin Duniyar Mayu, kuma muna tattaunawa tare da injiniya Mustapha Abu Ringim tare da injiniya Ahmad Aminu.
Kan wato lambar yabo da shi injiniya ya samu da kuma irin yadda ayyuka suke gudana a makarantar nan ta Ingausa Hub. Kuma ina ganin injiniya ya kamata a wannan dawon na ci dama zan da gare ka, Injiniya Mustapha. Mu ji shin wani ƙalubale alal misali aka ci karo da su a hanya, duk da na san daga bisani idan hali yayi za ka gaya mana sirrin nasarar mako.
Na'am. A'udhu billahi samii alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato kamar yadda na faɗa, ina jin na riga na faɗi sirrin nasarar tun a farko, shine sincerity of purpose.
Kyautata niyya.
Eh, kyautata niyya. Ina jin fasara ai ta yi ko?
Tai.
Ta yi.
Dan da har zan kira Professor Hafiz Miko in ce me fasarar sincerity of purpose, sai a kaina na ji a cikin zuciyata kawai kyautata niyya zai fasaru. Kuma gashi ke ma kin karɓa. Ina kyautata zaton mai sauraro ma ya karɓa cewa kyautata niyya. Gaskiya alhamdulillah, ina ganin in Allah ya taimake mu, wannan kyautata niyyar shine zai sa duk inda Ingausa za ta je ta je. Saboda duk wanda ya zo Ingausa zai tabbatar da haka. Kuma kamar yadda na faɗa, ƙalubale kan mun sha shi. Kamar yadda Turawa suke cewa, change is scary, growth is scary, but the most scary aspect of life is giving up.
To.
Eh, sai za ki sake fassara mana. Wato shi
Ce wai samun canji ko mutum zuwan sabon abu.
Canji shine matsala.
Yawwa. Canji ba yana tsoratar da yana firgita mutum.
tsoratar da mutum. Mutum ya ga
Haka kuma ci gaba.
Kuma girma shi kanshi wannan, a ce an ba mu lambar yabo a wani international conference, tunda international conference ne, sai da aka haɗa mutanen duniya a International Conference Center a program ɗin digital.
zai canja. Taro ne na ƙasa da ƙasa.
Yawwa, taro ne na ƙasa da ƙasa.
Tun da kwanaki ya kasan na ga wani taro ma da za a yi na ƙasa da ƙasa duk ƙasashen duniya.
Haka.
Najeriya tana kan gaba-gaba wajen wato ƙasashen da suke daga fasahar matasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma ita hukumar NITDA ɗin ita aka kalla don sunan daraktan nema a sama-sama.
Haka. Ya sha kyaututtuka ma akan wannan, zan iya cewa gwadaban da suka biyo da ita kanta hukumar sadarwa din da tattalin arzikin zamani. Shi kanshi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya sha samun wannan kyautukan na a Afirka gaba ɗaya babu wata ƙasa da ta kai Najeriya samar da unicorns, shine wasu zan iya cewa wasu sana'o'i ko wasu masu sana'a da suka haura kuɗaɗen da suka kimar sana'arsu ta kai kamar 1 billion dala. So Najeriya ita ce gaba-gaba, saboda akwai masu sana'ar da aka samar, ko in ce masu sana'ar zamani da aka samar a wannan tafiyar dai ta wannan gwamnatin da sun kai mutum, sun kai kamfanonuwa shida a Najeriya, a Afirka, kuma huɗu daga Najeriya suke.
Manya.
So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa shi wannan taron na Digital Nigeria, musamman na wannan shekarar, ya yi armashi matuƙa gaya. To abin da nake cewa, abin da ya sa
Har na ji shugaban ƙasar Ghana ne yana cewa ya kamata ƙasashen Afirka su haɗa kai su zo su koya daga Najeriya.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan ci gaban tattalin arziki na sadarwa ɗin nan.
To gaskiya zan iya cewa yana da alaƙa da su kansu sincerity of purpose din shugabannin gurin wannan sadarwa din, shi Professor Pantami da shi kanshi Malam Kashifu Inuwa din.
gurin
Wannan ci gaban yana da alaƙa da lallai lallai kyautata niyyar su wajen yin abubuwan da suke da kuma toshe kunnuwansu ga duk wanda yake zagin su akan abin da suke yi, cewa wanda ya zage su bai fahimce su ba ne, su dai bari su yi aiki. Kuma abin da ya sa na tabbatar da haka shine ba wani ɗauki da suka taɓa kawowa cikin wannan tsarin koyarwa da muke yi da muka ba da naira 1 kafin a zo mana. Hatta wannan kyautar da za a bayar, a ce cin hanci babu. Har wannan kyautar, duk kyaututtukar da zaki ga yawanci ana bayarwa a Najeriya, yawanci zaki ga ko dai su shugabannin ba su nemi ka ba da wani abu ba, a yan tsakiyar ma'aikatan su ƙananan za su nemi ka dan ba da wani abu mana kafin a baka kyautar nan. To ko tayi ba wanda ya mun cewa in kawo wani abu saboda za a bani wannan babba, ko za a ba Ingausa, gara in dinga sawa, za a ba Ingausa wannan babbar kyautar. To abin da yasa na ce growth is scary kenan, cewa a gaban mutane na duniya aka ɗauko Ingausa, aka ce wannan gwadaban da ta biyo na koyar da fasahar zamani ga matasa su tsaya da kafarsu, an yi endorsing ɗinta a hukumance cewa lallai wannan hanya ce ɗoɗar ta samar da cigaba. Kuma babu wasu 'yan gata, babu wanda zai fi amfanar wannan kamar matasan arewacin Najeriya. Saboda 'yan kudu dama already, 'yan uwanmu, abokan zamanmu na kudu suna da hanyoyi na mentorship, na koya sana'o'in hannu kala-kala, iri-iri.
Wanda zamana a can da zuwa ayyuka da nake yi, na ga gurare da yawa, na je gurare da yawa, na zauna da su conference da ake yawanci a Lagos ko Abuja.
A tarurruka irin
tarurruka na ƙara wa juna sani, na ga gurare bila yana ma dai ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa na zuciya na buɗe Ingausa.
Injiniya Mustapha.
Ka barka kara.
Ne ya kamata, to me zai hana mu kuma mu iya?
Amma ni baka amsa tambaya ta fata ƙalubale ya kamata mu gangaro kan batun
So ƙalubale shine, wato na samu ƙalubale, zan iya cewa tun daga gida. Yes, saboda yawanci abokai da 'yan uwa suna nuna kamar ya kowa yana ƙoƙarin ya tafi ya je nemo arziki, nemo kuɗi, da kuma kana tunanin ka koya wani sana'a. To wannan kalubalen ba ƙaramin ƙalubale ba ne, saboda ni a tunanina zan iya cewa tun ina secondary school, yawanci in na koyi abu ina ganin ya fi albarka in na koya wani. To wannan sai ya zamanto shi kanshi harkar technology din, har kamfanin da na yi aiki da su na 'yan China na telecommunications, in suka koya mun abu sai su ganni ina koya wani, na fi mai da hankali wajen koya wani. To wannan ya sa ma department din sai aka ɗauko ɓangaren koyar da matasa na ZTE, ɓangaren koyar da matasa abubuwan video surveillance system wanda za a kawo su daga wasu kamfanoni a koya musu, sai aka bani, sai zama ta ƙarƙashi na yake, saboda ni ina da passion, ina da sha'awar na ji ina koya wa mutum abin da na iya. To wannan kuma shi gangara da ni, na ga ɗaya daga cikin abin da ya sa na zuwa aikin gwamnati shine kar na je a kai ni abin da babu koyar da wani a ciki, zai iya sawa ya zamanto mai aikin babu nishaɗi. To wannan ne yasa a cikin kamfanin da na buɗe da farko, a Choose One Global Technologies Limited, muna kakkafa wannan kayan ne na fasahar zamani, kamar yadda na sha ba da labari, ga ta ina ganin ta a cikin studio ɗin ku, ga kyamarar nan mu muka zo wajen shekara 5 da ta wuce muka kafa wannan. Amma a cikin a wannan tudu, a wannan gangare, sai da na gangara dai can fidira ta ina son na koyar da matasa ko ina so in koyar da wani abin da na iya. To anan ne har da shawarorin jama'a da waɗanda kuma za su kalubalanta da kuma ganewar da ne kalubalantar da ake yi, to alamun hanya ce madaidaiciya. Saboda zan iya cewa zuwa na Dangote Business School shi ya ƙara buɗe mun nan kwakwalwar.
Cibiyar
Koyar da sana'o'i.
Koyar da kasuwanci.
Kasuwanci ta Bayero University. Zuwa na wannan makarantar, zan iya cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na tsaya tsayin daka akan harkar Ingausa. Lokacin da ina farawa na je neman ƙarin ilimi cikin cibiyar, to sai na tadda malamai, ɗaya daga cikin abin da su nuna a harkar innovation shine idan ka ƙirƙiro wani abu ka tarar kuma ana yawan ƙalubalantar ka, to abin nan mai kyau ne. To nan sai ya sa na yi bootstrapping, kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu a ciki yake faɗa cewa zan iya cewa na ja ɗamara cewa to wannan harkar da na kawo cewa in koyar da kimiyya da fasaha da Hausa kuma aikace, in koyawa har almajiri da ake taimaka kalubalanta, har malaman jami'a sun kalubalanta. To ni kuma a jami'ar na je na ƙara ganowa akan hanyar daidai, hanya madaidaiciya nake, saboda cewa shi kalubalen sai ya zama kamar ma shine makamashin da yake ƙara tura ni. Akwai har professor ya kalubalance ni in public, a cikin mutane, cewa me a cikin kuma wannan center, a cikin wannan ajin an zo rufewa, akwai professor da ya kalubalance ni cewa wannan hanyar ba mai billewa ba ce. Ni kuma ta tashi tsayin daka a gurin, a cikin ɗaliban, har bakin da aka gayyato za a ba da kyautuka a ciki, na ƙara tashi na ba da misalai, na tabbatar da cewa wannan hanyar da muka ɗauko ta Ingausa ita ce hanyar da za ta samarwa da ba iya matasa ba, har ƙasar Najeriya ma gaba ɗaya mafita ta mashasharar tattalin arziki da ake fama da shi na rashin kuɗin shiga. Saboda ita ce hanyar da za ka iya ɗauko almajiri ya zama tun da zai iya buɗe kamfani na fasahohin zamani, ya samarwa da state kuɗin shiga, ya samarwa da ƙasa kuɗin shiga. To ba wai da aikin yi ga matasa da ake ta fama da rashin aikin yi.
ga matasa,
To sai na ƙara tabbatar masa da kuma yaren Hausa da muke amfani da shi ya tabbatar da research ɗin da na binciken da na yi akan UNESCO, cewa sun daɗe da fitar da cewa mother tongue multilingual education, mother tongue based multilingual education shine hanyar da ita ce ƙwaya ɗaya tilo da za ta tabbatar da SDG na education number SDG number 4, muradan
Bincike da
karni.
Karni. To na huɗu shine na education, education for all. Ba zai tabbata ba har sai an fassara karatun boko zuwa yaren uwa. Kuma wannan ya tabbata ne ga in ka tsaya tsam ka lura cewa duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya da yaren uwa suke karatun boko.
Sannan kuma duk ƙasashen da suka taso a 'yan shekarun nan suke nema su kamo wa'ancan ƙasashen da suka ci gaba, su ma sun hango, sun gano dabarar cewa su koma amfani da yaren uwa, musamman India da nake buga misali da su, da Malaysia, da ita kanta China da yanzu ita ma ake gwagwagwa da ita tsakaninta da Turawa cewa waye a gaba a harkar kimiyya da fasaha.
China ai tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen.
To su ma ɗaya daga cikin babban sirrin su, tun da ni a can aka fara min training na kimiyya da fasaha musamman, zan iya cewa A can na fara samun horo, duk da zan iya cewa ba shine na farko ba.
samun horo.
Da yake na yi aiki da kamfanin kera kwamfutoci na Zinox a Lagos. To bayan na yi aiki da su ne na samu aiki da 'yan China. Kainin da suka yi, na ga yadda malamin da yake da wani ilimi na kimiyya da fasaha da kere-kere, da ƙyar yake ƙero turancin da zai mun na gane abin da ake nufi. To a nan na gano ashe dai yare daban, ilimin kimiyya da fasaha daban. Shi dai yare wani abu ne wanda zai iya taimaka maka ka gane meye ilimin da zaka iya fahimtar kimiyya da fasahar har ka yi kere-keren. To a nan na gano idan ni kuma na dawo ƙasata, na fassara abin da ake yin karatun boko da shi a cikin yaren turanci ya dawo yarenmu na uwa, musamman yare na Hausa, to zai fito da jama'a da yawa daga cikin ƙangin jahilci da ƙangin rashin sana'a da kuma wato masifar talauci. Saboda abin da na fahimta, kin ga mun zo nan kwanan baya kan teburin nan da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi Ingausa, kafin shekara ɗaya da gama Ingausa ya ɗauki mutum 10 aiki. Kuma bawan Allah nan daga ƙauyen Rurum ya fito. Kuma kamar yadda ya shaida a nan, kan ya zo Ingausa wayarin ya iya, wayarin ɗin ma surface wiring.
A lokacin ma da ya zo nan yana wani aiki.
Yana Ai yayi kuɗi yanzu, NGOs ne suke ɗaukan kamfanin sa su yi masa aiki, Turawa yake wa aiki.
a asibitin Malam Aminu Kano.
Shi ma ya ɗauki wasu, ya ɗauki mutum sama da 10 yanzu aiki. To irin su wannan misalan in zan ta kafawa sai mu kare wannan lokacin a nan.
Su uku ka zo nan gurin, har da ma wani wanda yake a nan bakin titin Freedom yana nan ya
Abubakar Sabon Gandu, wanda yanzu shi ya ma ƙara buɗe branch ne, shi yasa ya zo nan sharaɗe ya buɗe wani branch ne. Muna da almajirai, misali muna da Aminu Arija Zaki, dan gidan mai tsangaya ne, Malam Armayau. Muka ɗauko shi, almajiri ne, muka ɗauko shi muka koya masa.
Ya yin boko ba, injiniya?
To gaskiya zan iya cewa yana yin bokon amma rabi da rabi, tunda zan iya cewa dan wayar da kansu da ake yi malaman tsangaya su sa 'ya'yansu a boko da almajiran, shi Malam Armayau yana cikin malaman tsangayar da suka karɓi wannan tsarin. To sai dan sa wasu almajiran da ma 'ya'yan nashi, amma gaskiya ko turancin kirki ba sa ji. Kuma in ka ga makarantun da suke zuwa sai ka tausaya musu. In suka zo a cikin almajiran, a cikin abokan shi Aminin da suka zo, akwai yaron da ya kasa rubuta sunan shi, amma yana cikin yaron da suka fara kera drone a Ingausa. Kuma shi Aminin shi kanshi wannan jirgin mara matuki, suna cikin yaran da suka fara kera drone a cikin Ingausa. Sannan shi Aminin yanzu maganar da muke, yana kera rechargeable lamps ya siyar a Rijiyar Zaki. Duk yawancin shagunan da kaje a Rijiyar Zaki kaga an ɗauke wuta, kaga wata wutar ta kawo, to fitilar Aminu ce. Kuma shine almajirin, yana ɗaya daga cikin almajirai guda 10 wanda ya janyo hankalin wannan cibiya, ko in ce hukuma ta NITDA, cewa lalle lalle wannan abin da muka ɗauko ya dace da muradansu na cewa a samar da hanyoyin da za a wayar da kan matasa su fahimci kimiyya da fasaha ta zamanto musu ita ce mafita. A ɗauke matasa daga tunanin cewa kwali shine mafita, a ɗauke matasa daga tunanin gwamnati ce za ta ba su aikin yi. Ko wannan shirin da aka yi kwanan nan da ina jin ko Tambari TV ne da shugaban kasa, sai da ya ƙara jaddadawa.
Ai jiya jiya ne.
Babu fa, jiya ne ko? Babu fa aiki wanda za a ɗauko wasu a basu, in ma akwai ba kuɗin da za a baka in an ɗauko ka, to ƙofa ta rufe kenan. To idan ya zamanto ku al'ummar ku, ko in ce mu al'ummar mu, ba mu da wata hanya wacce za ta zama ita ce mafita ga wannan halin da aka shiga ciki na ci gaba na globalization, wanda idan mutum bai yi amfani da wannan ilimi na kimiyya da fasaha ta yadda ya dace ba, to ƙasashe da yawa suna rugujewa a wannan zamanin na rashin amfani da kimiyya da fasaha da yadda ya dace. Shine digital literacy awareness. Yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo NITDA cikin Ingausa programs ɗin da muke ta yi.
Duk misalan da ka bayar, injiniya, na wayanda suka koya, duk da cewa ko yanzu aka yi tallan makarantarka, na ɗaya daga ciki shine mata su samu aikin yi.
Gaskiya ne.
Kuma yana ɗaya daga cikin hanyoyin da mata za su yi amfani da shi wajen dogaro da kansu.
Haka.
Kuma yanzu ka kalla, musamman kan kalla al'ummar arewacin Najeriya wanda suke shiga halin ni'yasa, halin ha'ula'i, mafi yawa mata ne.
Domin su a duk wannan ma batun da ake na rashin tsaro ya fi addabar su.
Gaskiya ne.
Daga wanda kama a cikin jirgin ƙasa na wanda suka mutu, yanzu matansu da 'ya'yansu akwai wanda suka zo nan ma neman a tallafa musu. Sun shiga cikin halin kaga dai abin da bai wuce wata 6 ko 7 da faruwa ba. To ballantana abin da aka shirya shekara 12. Ai wannan ƙoƙarin da kuke yi, akwai mata a wannan makarantar?
Eh, alhamdulillah, zan iya cewa yawan kalubalantar tamu, saboda ni fa gaskiya ni ɗaya daga cikin sirrin ma ci gaban Ingausa, kamar yadda na faɗar farko, shine kalubalen da muke samu.
Matan
Saboda zan iya cewa ko saboda wata hanya ta rayuwa da na biyo ne, na samu challenges da yawa a farkon rayuwata. To sai zaman to ni sai na gano ai challenges ɗin da na samu a farkon rayuwata su ne wannan kalubalen da na samu a farkon rayuwata su ne sirrin duk abubuwan da nake samun ci gaba yanzu.
Ƙalubale.
Na haka an kalubalance mu, yaya ba mata in aka zo Ingausa shekara wajen 2 da ta wuce, aka zo sai a ga maza ziriyan. To ni wannan challenge din sai na ɗauke shi kamar shine wani abu da ya taimaka wajen kawo mata a cikin harkar koyon sana'o'in hannu. Sai na ce to mu tsaya mu kalli al'ummarmu da al'adarmu da addininmu, me ya sa mata ba sa shigowa su koyi aikin sola, su hau tsani su buga, su koyi aikin CCTV, su yi cabling, su yi configuration, ko su je su yi tallar CCTV a wani gari ko a cikin unguwa, su zo su haƙa rami su zuba cable ko su kafa kamar. Sai na gano ya ɗan saba da al'adarmu, ta wani ɓangaren ma zai iya sabawa da addini, a ce lallai sai wannan hard work din mace za ta fito ta yi. To sai na ce akwai wata hanya ai, shine ta software skills.
Manhajoji.
Manhajoji wanda mace za ta zauna Ta tsara, tana zaune a ɗakin mijinta ko a gidan iyayenta ko a ofis ɗinta in ma tana aikin gwamnati, saboda wasu suna ma aikin suke ƙara zuwa su ƙara koyi sana'ar kuma su koyi wannan sana'o'in kuma su samu riba a ciki.
ta tsara.
To sai muka ɗauko wasu abubuwan da suka shafi kamar video editing, kamar graphic design wanda ake zane-zane a cikin kwamfuta, ko kuma blogging ɗin nan da mata da masu ke
Kaga shi irin kamar wanda ake zaka ana ta kwamfuta ana yin katin ɗaurin aure.
Eh, haka.
Ba a buƙatar ma a je, kuma ana samun kuɗi da shi.
Haka. To wannan sai ya sa muna sako wannan muka ce to yanzu an fito da sabon aji na Ingausa Digital Literacy Skill Up, mata ma za su fi amfana da wannan. Sai mata suka fara tururuwa, sai zamanto a wannan ajin za a iya yin wani zamanin da zaka kusan mata su ne rabin ajin, wanda kuma da in ka zo zaka ga 100% maza ne. Sai zamanto kuma matan da suka zo, sai ya zamanto kafin su gama sati 5 ɗinsu har za su iya koyan sana'ar da za su fara cin riba. Wasu ma za su biya kuɗin da suke registration har su ɗora riba kan su gama wannan sati 5 ɗin. Sai zamanto akwai matan da sun gama wannan sun koma ɗakin aurensu kuma suna graphic design ko suna video editing ko suna blogging na business ɗin da suke kafin su shigo sana'ar da suke, misali kamar masu yin snacks.
Masu yin kayayyakin taɓa kalashe.
Masu Kayan taɓa kalashe, dama suna taɓa kalashe ɗinsu, amma ba sanya za su tallata shi ya zama suna da wasu kastomomi a wasu unguwanni ko a wasu garuruwan ba. Sai zama to zuwansu su koyi blogging a Ingausa ya ƙara haɓaka wannan sana'ar. Akwai wacce kitso ma take yi, amma zuwanta ta shigo ta koyi wannan digital skills din, sai zamanto ta haɓaka sana'ar yin kitso tana daga gida.
Masha Allah.
Sai zamanto
To bari mu je wajen
Eh, amma nake ganin shi ma injiniya zai dan Sai idan mun dawo, domin za mu je mu ɗauki saƙonni, Malam Bala, tun da mun raba sakonnin namu kashi biyu yau.
Na'am.
Idan muka karɓi sakonnin sai mu sake dawowa, sai mu dora da shi injiniya Ahmad Aminu. To maraban ku masu kuna cikin shirin duniyar ma yau, kuma kafin tafiyan wannan hutu. A na ga Malam Bala zaka mai da hankali gurin shi injiniya Ahmad Aminu ya amsa tambayoyin da ka kudura an yayi, amma ina ganin kafin ka je nan ka ba masu sauraro hanyoyin da za su shigo shirin domin su ba da gudunmawarsu.
To za ku iya tuntuɓa mu kai tsaye ta wannan lamba 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma za ku iya tuntuɓa mu a shafukanmu na zumunta Facebook, Twitter da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria. Haka kuma ga wanda suke sun ba su samu jin shirin ba, za ku iya jin mu a shafinmu na Twitter, a na YouTube a Freedom Radio Nigeria. Injiniya Ahmed Aminu, saduwarka da cibiyar Ingausa bana ne, a aikace Ka shige ta ka ganta. In ka kalli Ingausa da kuma irin bayanan da suke fitowa, ko kuma kai jiyau ne ba ganau ba ne, ai ganau ne jiyau ne, a irin yadda ka fuskanci Ingausa ɗin nan, mafarkin da aka yi na Ingausa ya tabbata? Sannan ya kake ganin kuma girman Ingausa nan gaba a 'yan shekaru masu zuwa a yadda take tafiya yanzu?
To, assalamu alaikum. Hakikanin gaskiya, yadda shi injiniya Mustapha Habu ya fara tsara Ingausa, gaskiya yanzu kamar yadda yake gaya mana, yayin da ya tsara ta unguwa ne kawai zai koyar da mutanen unguwa domin samari su samu abin yi, kuma kyauta yake koyar da su a lokacin. To amma yadda abubuwa suke ƙara bunƙasa da mutanen da suke shigowa daga ƙasan nan da kuma wajen Najeriya ma gaba ɗaya, to gaskiya wannan ya nuna cewa hakika tunanin da ya yi akan Ingausa da farko, yanzu abin ya wuce tunaninsa gaba ɗaya, balle kuma mu da muka zo daga bayan da muke ganin yadda abubuwa suke faruwa. Ka je ka zauna a koya ma sana'a cikin lokaci kankani, ka kware akan sana'a, haka iya buɗe kamfani da za ka ɗauki ma'aikata su rinka gudanar da wannan abu. To gaskiya wannan abun ba ƙaramin shallake hankali ya yi ba, kuma duk mai alaka da Ingausa zai tabbatar da wannan. Sannan kuma akwai alamu da suke nuna cewa gaskiya yadda aka faro tafiyan nan, to fa wannan Ingausa za ta iya haɗe a arewacin Najeriya baki ɗaya. Domin yanzu haka daga cikin waɗanda muka yi aji da su, akwai wanda suka zo daga Katsina, daga baya, daga kafin mu akwai hadda Kamaru, daga Kamaru wanda suka zo, daga Maiduguri. Yanzu haka ajujuwan da ake gudanarwa akwai 'yan Maiduguri a ciki. To kaga wannan yana nuna cewa abun ya faɗaɗa, kuma sannan insha Allahu zuwa ga online da za a fara na karatun Ingausa. So kaga duk wannan ya nuna cewa abu ne da zai ta haɓaka, Allah kaɗai ya san iya inda abin nan zai je.
Tun da yake yanzu cibiya ce, kuma abin da take yi bai kai irin yadda ake ɗora jami'a a kai ba. Ya kake ganin alaƙanta ayyukanta da jami'o'i, misalin a ce ta fito ta ce ita ma yanzu jami'a ce ko kuma wata cibiya ce ta ba da ilimi wadda za ta yi rijista da hukumomin ilimi na ƙasa, ko NUC ko kuma ta Board of Technical NBTE ɗin nan.
NBTE.
Kana ganin akwai yiwuwar yin haka tare da Ingausa?
Gaskiya yanda nake kallon abubuwan, kuma da yanda na san yanda makarantu na polytechnic da monotechnic suke haka, to gaskiya Ingausa ta ɗau harama sosai na zama ɗaya daga cikin irin waɗannan manya-manyan makarantu a Najeriya, domin saboda irin kayayyakin aikin da take da shi. Ba duka makaranta za ka je gaskiya ka tarar da abubuwan da ake koyarwa a lab, ga kayayyaki sosai yadda za a koya ma abu ka fahimta ka gane, kuma kai ma har ka yi da kanka. To gaskiya ba dukkanin makarantu ake samun irin abubuwan da Ingausa take da su a cikin labs ɗinta ba. Saboda kuma yadda malaman suke tsayawa su koyar da harshen uwa, ko ka yi boko ko baka yi boko ba, to wannan ma ya ƙara taimakawa wajen cewa ana fahimtar abin da ake yi kuma ana yin shi a aikace. Kuma sannan akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Ingausa da NBTE. So wannan yana alakanta cewa insha Allah nan gaba kaɗan za ka ji babban labari cewa Ingausa ta ɗau harama, ta ɗau hanya ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu a Najeriya, musamman ta zama monotechnic insha Allah.
Injiniya Mustapha, ka yi maganar irin ƙalubalantarka da ake yi. Yanzu ya fi zafi saboda asirinka ya toni yanzu.
Haka.
Allah ya tona ma asiri, ka fito.
Allah rufa mana.
Tun kana yi a birnin Kano, ka fito a Kano baki ɗaya, ka fito yanzu a arewa, arewa maso yamma, ka fito a arewa baki ɗayanta, ka fito Najeriya. To yanzu taron da aka yi na kwanan nan da aka karrama ka, aka karrama Ingausa, ka fito idan duniya.
Haka.
Kaga kalubalen ya ƙara ƙaruwa kenan. Ba zan ce ka gaya mana shirin da kake ba, saboda sirri ne wannan. Amma ya kake jin al'amarin zai kasance maka? Kana da idan da za ka yi bacci yanzu?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Baba, kamar ka shiga zuciyata.
Na'am.
Wato ita dai Ingausa da ita nake bacci, da ita nake tashi.
Dole.
Saboda kamar yadda injiniya ya faɗa, wato wani abu ne da ya wuce tunanin yadda na fara shi. Kuma kamar yadda na faɗa, bayan kuma ya zo ya tumbatsa ya zama abin da ya zama da Allah ya sa albarka a ciki, to kuma sai zaman to ni ma nake zama ɗalibi a cikin Ingausar ita kanta. Yes. So da akwai abubuwan da su kansu malaman da suke ciki da ɗaliban da suke zuwa, ni ma ina koyon wani abin daga wajensu, na gano ma me ya kamata mu ƙara, Me ma za mu rage, har da wanda za a rage ma, me za mu ƙara, me za mu rage, me muke buƙatar taimako daga hukumomin da za su iya, musamman NBTE da injiniya ya faɗa yanzu cewa NBTE da kanta, kamar da faɗa da farko, su da kansu ka mana ziyara cewa wannan abin da kira kawai na samu daga NBTE aka ce ba mu muka gayyaci NBTE ba.
Haka.
Kira na aka yi daga Kaduna, daga head office ɗinsu, cewa lalle lalle gobe ana so na zo. Na da ta za a ce a rufe ajin Ingausa bai dace da muradin gwamnati.
Da
Eh, ina zuwa office ɗin Professor Bugaje. Kawai sai na Usman Bugaje, a Muhammad Bugaje. Sai ce mun, ai wannan abin da kake yi ya dace 100% da abin da muke ƙoƙarin, muke mafarkin a ɗabbaka shi a Najeriya akan abin da muke cewa NSQF. Yana nan a cikin constitution, amma duk gwamnatocin da aka yi a baya ba sa ma kusantarsa, saboda wani abu ne da aka aro shi daga UNESCO. Kuma su kansu UNESCO din daga Germany ne suka ga yiwuwar abin da kuma ɗabbaka shi ta samar da mafita, aka zo aka mayar da shi zama international, ya zama na United Nations ne. Ake ƙoƙarin a ga ya za a yi dissolving duk wani qualification da ake yi na trade test da na sauran skill requisite set da ake koyarwa matasa su koyi sana'o'i su tsaya da kafarsu, ya zama to a ƙarƙashin wannan UNEVOC na UNESCO ƙwaya ɗaya ne. Duk wasu hanyoyi, kasan mu Najeriya muna da wasu cibiyoyi na koyar da sana'o'i kala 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 da ya kamata a ce duk an narkar da su sun zama abu guda ɗaya ne, kamar yadda muka je a Morocco muka gani. Saboda NBT ce ta gayyace ni muka tafi Morocco don na ƙara ganin hanyar da ya kamata a bi a inganta wannan abin da muke na Ingausa. Wato da ya kira ni, kamar da na faɗa, ina zaton jamun kunne zai, sai ƙara tabbatar min da cewa yanzu haɗin gwiwa ake buƙata tsakanin Ingausa da NBTE. Cewa wannan abin da nake, in fact ya ƙara tabbatar min da cewa shi tun yana matashi ma irin wannan tunanin yake, amma da yake aikin gwamnati yake yi, shi yasa bai samu damar yin wani abu mai kama da Ingausa ɗin nan. Kamar da Injiniya Isa Musa Gumel shi ma sha tabbatar mun cewa abin da ya hana ya ci gaba da program ɗinsa ya zama kamar Ingausa ɗin nan shine aikin gwamnati da ya cinye lokacinsa, ko in ce ya siyar da lokacin shi a cikin aikin gwamnati. Sai ce to inda Allah ya taimake ni da aikin gwamnati nake yi, da wani abin ba zai yi ba. So da na farko akwai wasu kalubalen da zan riƙa tsoron ko zai hana ko zai sa a kore daga aikin gwamnati, saboda na kawo wani abu da ana cewa ba sai an yi amfani da turanci ba. So kuma a iya ƙaramin tunanin mutanenmu da iya rashin iliminmu, zata muke da an ce ba sai amfani da turanci ba to yaƙar turanci ake yi ko kuma yaƙar ilimin boko ake. To amma alhamdulillah da taimakon ku 'yan jarida, musamman gidan Rediyon Freedom, yana ɗaya daga cikin abin da ya fito da Ingausa, saboda ba ni damar na zo teburin nan, musamman kan teburin nan, na zo ne bayanin me nake nufi, cewa ba fa faɗa nake da karatun boko ba, ba kuma faɗa nake da yaren turanci ba. In fact ni ma har yanzu kullum a cikin koyon sa nake, kamar yadda wani dakta ya gaya mun a NBTE, yace kaga turancin nan, naje Turai na zauna na yi karatun boko har na yi PhD, amma kullum koyon sa nake. Shi yasa na yadda da wannan tunanin naka cewa a yi karatun nan da yare mana. To ni ma kullum koyon turancin nan nake. To ya za a yi kuma na zo ne faɗa da koyon turanci? Abinda ban yadda ba, kuma abinda na gano mafita shine a koyi turanci a matsayin wato means of communication, ya zama hanya ce da za ka yi magana na gane.
Idan na kirkiro ko da yarena ne, na zo na yi ma talla da yaren Turanci. Wannan shine abin da na yadda. Amma ba a ce yaren Turancin da shi za a ɗauko a koya min duk laws of science, da shi za a gaya min duk wani hanyar innovation da digital technology. In ban gane Turanci ba, ba zan gane technology ba. To wannan ne ban yadda ba. Kuma wannan ne ban yadda hanya ce da za a iya samun ci gaba a ƙasar mu, musamman arewacin Najeriya, inda ba mu da ɗabi'ar yin shira da yaren wani. Saboda mu arewacin Najeriya muna da ɗabi'ar ƙanƙame yarenmu, cewa idan kai Turanci a gidan kuma rashin kunya ne. Idan an zo taron shekara da shekara da ake, ko kuma ranar sallah aka zo, ka zo kana fesa Turanci a gidanku, in kai wasa cewa za a yi ma ruƙiya, cewa baturen aljanu ya kama ka. Yes, wanda kuma yana da bambanci da ƴan uwan abokan zaman mu na kudu, wanda su yana nema ya ƙwace yaran su. To mu idan muka tafi haka, yau shekara nawa da zuwan boko arewacin Najeriya? Tun 1907, haka ne? Tun 1907 aka yi gidan dan Hausa, makarantar dan Hausa. To in yau shekara nawa kenan da kawo karatun boko, amma har yanzu yan arewa ba su makale wa Turanci ya zama musu jiki ba. In an yi shekara 100 da wani abu Turanci bai zama mana jiki a arewacin Najeriya ba, to akwai sake. Kuma a ce da shi za mu gane science, musamman science and technology, har mu kirkire-kirkire, mu kere-kere, mu kimiyya da fasaha, mu kera wani abu saboda tsabar gane bokon da muka yi. Inda aka shekara 100 ba a yi wannan ba, to ko shekara 1000 aka yi ba za a yi ba.
To mu duba yadda al'amura suke kasancewa. Ka fito da wannan sabuwar hanya za a ce.
No.
Akwai irin wasu abubuwa da sukan faru, musamman idan wani ya fito da wani al'amari daban da yadda aka saba, za a samu wasu su ba su zo su kwafa.
Haka.
Injiniya Mustapha, kana tsoron wasu su kwafa abin da kake yi, su ma su je su yi, wataƙila su inganta nasu sama da naka?
Haka.
Ka bullo da hanyoyi da za ka tare, ko kuma ba ka yi?
To alhamdulillah, wato ni kamar yadda na gaya ma, ni ina maraba da challenge ƙwarai da gaske. Ni ina maraba da duk wanda zai zo ya buɗe irin abin da Ingausa take yi, shi ma ya fassara kimiyya da fasaha da Hausa, ya koyar da mutane, ya janyo su, ya gano talent ɗinsu. Saboda ɗaya daga cikin babban abin da Ingausa take shine gano basirar da Allah ya yi wa yaro ka ɗora shi akai. Saboda duk wannan abubuwan da muke ta faɗa a rediyo da sauransu, gaskiya ba su kaɗai ne Ingausa ba. Babban abin da yake da ƙalubale a cikin Ingausa shine yaranmu, har da almajirai ma, kai har wanda suka gama karatun boko suka yi digiri sama da na ɗaya ma, suna da wasu hikimomi da basira da baiwa da Allah ya musu. Da tsarin karatunmu, zan iya cewa da aka jagwalgwala shi, sai zamanto baya iya gano wannan baiwar da Allah ya yi matasa, ya zamanto sun kirkire-kirkire da kere-kere. In an samu wanda zai zo irin wannan, ina maraba da shi, ni ma kuma ya zo zan ƙara masa nawa shawarwarin, saboda an samu da yawa. Kafin Ingausa, akwai cibiyoyi a garin nan shekaru aru-aru da suke mu'amala da matasa 'yan baiwa, kuma yawancinsu abinda kawai suke yi shine in suka ga ɗan baiwa sun samu hanyar da za su yi arziki su ban da shi. Na sha samun irin wannan, suna zuwa su kawo min irin wannan maganganun da kuma kamar ƙara ma suka kawo Ingausa cewa wane da wane fa tun shekara 10 ko 5 baya ina kera abu ya kai ni mu je gasa Abuja ko Lagos a ciyo, sai mu dawo, sai ban 10,000, sai shi kuma in ji yayi kuɗi. Wane ma haka ya ɗauke ni. To mu sai muka ɗauko, muka fito da wata hanya wacce ita ce za ta zama sarihiya, ya zama win-win relationship. Idan matashi yana da basira, ko an gano ta ko ba a gano ta ba, mu in ya zo Ingausa, to za mu zo mun fito da wani tsari cewa ya zo duk abin da yake buƙata wanda Allah ya hore mana za a siyo, ya zo ya yi kera a nan a cikin Ingausa. In dai shi ya fito da wannan basirar, to akwai percentage ɗinsa a cikin patent ɗin ma da za mu je mu registration.
Yana da kaso.
Yana da kasan shi a cikin wannan basirar da Allah ya bashi. Mu kuma za mu bashi kyakkyawan yanayi, kamar yadda mu ma gwamnati ta taimaka ta bamu kyakkyawan yanayin gurin zama, har da intervention ɗin kwamfuta an taɓa kawo mana da wasu kayan aiki. To mu ma wannan kayan ba iya na Ingausa ba ne, saboda al'ummar da Ingausa take jawowa matasa, Ya zamanto ta fito da baiwar da Allah ya basu su yi kirkire-kirkire, su yi kere-kere. To wannan abin ne yasa Ingausa ta yi har Allah ya sa aka bata wannan kyautar. Saboda kafin Ingausa, kamar yadda na faɗa, akwai masu koyarwa ta da alaƙa wanda suke da ma alaƙa da wannan ministry din ta Communications and Digital Economy ko kuma da NITDA din. Amma da aka zo ba da kyautar wannan masu koyar da digital technology din, kusan duk kyaututtuka da aka bayar a wannan Digital Nigeria din da aka yi, kowanne za ka ga akwai winner, akwai runner up, akwai na ɗaya, akwai na biyu. Amma gaskiya alhamdulillah a koyarwa dai ba a bamu na biyu ma. Da aka bamu winner, ni dai ban gani ba, kuma har aka tashi ban ga an ce ga kuma na biyu a iya koyar da kimiyya da fasaha da koyar da digital technology a faɗin Najeriya, ban gan shi ba. To wannan sai nuna cewa wato waccan kyakkyawan niyyar da na faɗa tun farko ita ce sirrin da Allah ya sa albarka a cikin wannan abu. Kuma ɗaya daga wannan tsoron na cewa za a kwafa ɗin nan ko akwai wani babban injiniya da na taɓa ba da labarin anan, da na ce zan dawo da kasuwanci na Kano. Abin da ya kitsa mu a zuciyata, ko in ce a kunne na, shine kar ka koma Kano da wannan kasuwancin. Mutanenmu ba su da amana, ba za su rike ma amanar wannan abin da kake ba. Za su kwafa ne ko su shigo ka ɗauke su aiki su iya su gudu su je su kore ka daga kasuwa. To ni kuma kamar yadda na faɗa, a ɗabi'ata ina ma son challenge. Alhamdulillah, Allah ne ke taimako na na yi overcoming din challenges irin waɗannan, irin wannan kalubalen. To sai na ji kamar ya ƙara ziga ni cewa ai kwa kanan zan zo nan ne daidai da in dawo na irin wannan kasuwancin kenan. Saboda in dai zan har zuƙo mutane su zo su irin wannan abin na Ingausa, a ce an samu kamar irin Ingausa 10 a Kano, ko a ce kowace jiha akwai irin Ingausa, to in Allah yadda za a yi maganin wannan rashin tsaron da ake fama da shi, za a yi maganin baƙin talauci da musamman matasa suke fama da shi, za a yi maganin rashin gane karatun boko. Saboda shi kanshi karatun ai ma da matasa da yawa da suke yanzu a cikin university, musamman wannan yajin aikin da aka je, ai kashi 90 na ɗaliban da muka yaye kwanan nan daga university suka fito. Kuma su suke ƙara tabbatar mana da cewa da haka za a mayar da karatun bokon da suke har a jami'o'i, to da lallai wani ma ce su ya canja karatun da yake, inda arts yake yanzu science zai dawo. Idan ba kere-kere, in karatun wani engineering yake yi, to zai iya kera wani abu. Wanda zan iya cewa ba laifin malamanmu bane yanzu da suke cikin university, a'a, su ma sun zo ne sun tar da wani tsohon tsari da wani tsohon curriculum. Saboda wannan ne yasa kwanan nan NBTE suka turo zonal director ɗinsu ya kawo mana ziyara cikin Ingausa, kuma ya mana albishir cewa NBTE tana yau Ingausa albishir ta zama zakaran gwajin dafi a koyon sana'o'in zamani da kere-kere. Sannan kuma suka gayyaci Ingausa ta zo ta shigo cikin tsara gyara curriculum da za a yi ya dace da abin da ake bukata a kasuwa da industries. Ya zama to ba ana ta koyar da yara a technical colleges da polytechnics da universities, ana koyar da su kimiyya da fasaha da kere-kere, amma na wani abu ne analog. Wai kuma almajirin gidanka ma is digital.
Tsohon tsari kenan.
Wani tsohon tsari, almajirin gidanka is digitalized, is digital. Amma kai a university kana professor ko mai wani PhD ko mai wani abu sama da haka, kai kuma kana koyar da yara abu analog. To kaga ai ba gap din, digital gap din yayi yawa, yayi yawan da dole ba yadda za a yi dama ba a shiga wannan halin na rashin tsaro da rashin cigaban tattalin arziki da talauci da ake fama da shi da rashin aikin yi.
Ya fara nuna
Na so a ce mun ji ina yanzu Ingausa za ta dare an yi a bangaren wato yadda kuke so abin da ku za ku sa a gaban nan gaba, amma dai bari mu je ga masu sauraro, ba za a rasa masu tambayoyi ko ƙarin haske.
Collaboration da universities.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To kai tsaye kuna tare da ɗaya daga cikin 'yan kungiyar Dawakin Tofa ta yanar gyara, wato Basiri mai basira Dawakin Tofa a kan layi.
Na'am.
To tambaya ta shi ne a gare su. Yanzu misali muna da irin kanne irin yan SS1 a secondary ko AS3. Za mu iya kawo su makarantar ne, kuma ya yanayin registration yake, ya girman ka iya kuɗin ka, ko kuma ya abin yake? Kuma kowane department ko in ce kowane bangare yana da yanayin registration ɗinsa. Basira Dawakin Tofa da lafiya.
Alhamdulillah, kamar yadda ya faɗa, mu yanayin registration ɗin ba iya girman ka bane, kawai yanayin abubuwan da za ka koya ne. Kuma kusan duk kowa Abin da bai wuce 30,000 ba zai biya ya shiga wannan karatun, kuma ya koyi skill set kusan kala shida. Kamar yadda Hajiya ta fara tambaya, maza da mata da yara da manya da tsaffi. Mun yi ajin da akwai dattijan da ya ritaya dan shekara 73 wanda ya shigo cikin yara 'ya'yan shi.
Jikoki.
Da jikoki, thank you, da jikoki. So in fact ɗansa ya zo yi wa registration daga Kura, ya zo zai wa ɗansa registration, da ya ga kayan aiki, kamar yadda Injiniya Ahmad ya faɗa, kayan aiki ka burge shi, sai muka motso masa da wannan basirar da baiwar Allah da ya mishi da ta dace da kimiyya da fasaha, amma karatun bokon ba a can Allah ya yi ba. Sai ce kai, sai na dawo da wannan nishaɗin da nake da shi na kimiyya da fasaha. Ya ce ni zan fara shiga. Sai da ya fara shiga sannan ɗan nasa ya zo yi, kuma suka koma Kura suka buɗe kamfani suke sa solar da CCTV da sauran abubuwan.
Yanzu haka?
Yanzu haka suna Ya koya ya iya, yana cikin wanda suka fi kowa iyawa a cikin aji.
Ya koya ya iya?
Haka shi kimiyya da fasaha ɗaya daga cikin sirrin da abin da yasa za ta yi engaging matasan mu, ta ɗauke hankalinsu daga cyber crime da suke ta yi, shine yadda suke samun nishaɗi wajen yin shashikanci a social media. To za su samu sama da nishaɗin da suke samu a yin shashikanci a wajen yin kirkire-kirkire da kere-kere da koyon sana'a. To duk al'ummar da ta gano wannan sirrin da sauri, cikin sauƙi za ta ɗauke matasa daga wani shaye-shayen ƙwaya ko kuma hawa social media a yi ta shirme, a yi ta ɓata kuɗi, ba a yi ta ɓata tarbiyya. To in aka ce matashi ya gano ko kuma iyaye sun gano irin wannan hanyar ta kawo ɗansu inda za a yi engaging ɗinsa practical, ya yi abu a aikace, sai ga akwai yaron da an kawo shi ya gama sati 5 ɗin shi, amma sai wajen sati 10 kuma yana shigowa Ingausa kusan kullum. Mu kuma ba za mu kore shi ba, saboda muna buƙatar matashin da muka ga yana da wannan azamar. To irin su ne ma nake ɗauko su, wani sai ma na bashi aiki a cikin Ingausa, ko kuma ya ɗauko shi in sa shi a cikin wani team na wasu wanda muke so su ƙera wani abu wanda za mu ɗauki nauyin su, su duk abin da suke buƙata mu ba su, sai ga shikenan daga nan ya samu aikin yi, kuma duk ƙanƙantarsa duk girman shi.
Masha Allah. To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yawwa, abubuwan ba tambaya ta. Hello?
Ni muna jin.
Hello? Salamu alaikum. Yawwa.
Waye?
Tambaya ta, wai idan kwangila, misali ana kwangila ta gine-gine, tunda sun ce ana harkar wayarin da wasu abubuwan na CCTV kyamara.
Haka.
Yawwa. Ana irin misali zuwa daga cikin ɗaliban su, misali su je su practical ɗin abun a tabbatar da cewar ga yanayin yadda abun yake kafin su yayi, sannan kuma suna ba da certificate a yaƙuri basira ne basira da wata.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan tambayar taka. Wato maganar zuwa site wato yana cikin advanced class ɗin, saboda ita kanta Ingausan in ka zo za ka ga wani model ne na shi wiring ɗin na solar da na CCTV camera da koma me, za ka ji kamar a site kake. To amma idan mutum ya dawo advanced class, to anan ne za mu ringa tafiya da shi real site. A can ne zai shiga site ya samu real experience da ake samu na gashi ga customer, ya ji ma yadda ake cinikin ma. To mu muna da tsari da idan wato mutum yana buƙatar wannan a gidan shi, musamman kwastomomi da suke buƙatar harkar solar, CCTV da sauransu, to muna da tsarin da mutum zai zo ya biya a je a same shi. To amma fa muna da tafiya da a nan Ingausa din, tunda tana da alaka da Choose One Global wanda ake supply installation din. To za mu ɗauke su kamar yadda ake yi a teaching hospital, a tafi da likita da yake koyo yadda yake ƙarƙashin wani babban likitan ya koya, haka muke tafiya da yaron da ya zo koya, mu tafi da shi site a ƙarƙashin wani babban injiniya ko wani babban mai kafa-kafan wannan kayan zamanin wanda zai riƙa yin kamar mentorship dai da ake. Duk wata sana'a ta duniya, wato mentorship shine sirrin ci gaban koyar da matasan. To matsalar da muke samu a yawanci arewacin Najeriya shine ba mu da wannan ɗabi'ar ta mentorship ta ubangida, ka zauna a ƙarƙashin ubangidanka ka shekara 1, 2, 3, 4 har ya yaye ka. To mu za ka ga arewacin Najeriya yawanci matasan mu suna da wannan gaggawar. Shi yasa zuwan Injiniya Ahmad ya ƙara zaburar da su kansu sauran ma'aikatan mu wanda suke gaggawa. Wani ma yanzu ya shiga university level 1, amma yana gaggawar yanzu ya tara kuɗi. Wani ma bai ma shiga university ba, yana gaggawar in ya koya yanzu yanzu yake so ya kuɗi. Sai suka kuma ga lecturer daga university ya shigo, ya zo ya koyi sana'ar, kuma shi ma ya zama cikin masu koyarwa, kuma hankalinsa a kwance a nutse ba gaggawa. To irin zuwan irin su Injiniya Ahmad cikin Ingausa yana ƙara wayar da kan matasan mu cewa wannan gaggawar da suke tunanin a rana ɗaya a dare ɗaya su kuɗi ba hanya ce mai ɓullewa ba.
Wanda zai biyo-
Bin a sannu a sannu ka koya shine.
Na'am. Domin su ma basa a baya. Akwai Garba na hali kan baya ce daga jihar Kebbi, ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce kuma hakika wato gina matasa shine hanyar da tafi komai batun dogaro da kai, amma Allah Ubangiji ya samu ma a ƙara sunan jihar mu, kada abin ya tsaya iya Kano ita kadai. To injiniya, akwai yanayi da zai saka Ƙara bunƙasa makarantar Har zuwa Kebbi.
Eh, ƙwarai da gaske. Duk da Baba Bala dai ya ja kunne na kan na faɗi tsare-tsaren ci gaban Ingausa, amma kuma kamar ne na gaya mishi, ni bana tsoron challenge, saboda da Allah na dogara. Muna da hanyoyi da yawa yanzu da muke ƙoƙarin ƙarasawa na yadda idan mutum yana so ya koyi wata sana'ar, ba ma sai ya zo Kano ba.
To
ita rage Kano cunkoso, sai ya hau online ya koyi
sana'a. Abin hannu, amma akwai Salisu Salim Musa, shi ma yayi magana cewa kuna ba da certificate.
Muna ba da certificate. Muna ba da certificate mai wanda yake da signatory na MBT, MBTE, MBTI, I mean, da kuma NITDA. Amma yanzu haka abin da ya sa NBTE ta shigo ciki shine tana so ya zamanto national certificate za mu dinga bayarwa, har ya zamanto an ba mu damar ba da certificate mai kankan kan da diploma da ake a polytechnic ko sama da haka.
To shi Abubakar Sadaka Alhassan ya ce wai yanzu alal misali kuna da lokacin da kuke ɗaukan ɗalibai ne, ko kuma koyaushe mutum yake so zai je shiga wannan
Eh, duk bayan sati 5 muna ɗaukan ɗalibai. Shi yasa duk kusan koyaushe ka zo zaka da ko dai an fara ya zama saura sati 5 a fara kenan, zaka iya registration ka jira zuwa sati 5 ko saura sati 2 ko saura sati 1 a fara. Kamar a wannan gabar da muke goben nan, insha Allah za mu rufe ɗaukan ɗaliban wannan season ɗin, wannan makonnin guda 5 da za mu zai zama kenan.
Gobe za ku rufe?
Gobe insha Allah za mu rufe ɗaukan ɗalibai, wata da yamma wajen ƙarfe 6 kenan, sai kuma wajen January in Allah ya kai mu.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To bismillah, yi sauri.
Ta kai ne mai ƙarshe, mun ma cinye lokacin mu fa, lokacin ya
Ci gaba, yi magana ka da sauri da Allah.
Yau da Allah, kamar yanzu yanayin tsarin registration, kamar mutum yana so ya kawo wani nasa, kamar yanayin lissafin ya yi, ko kuma sai dai mutum ya zo?
Eh, 25,000 ne zuwa 30,000, baya wuce haka. Gaba ɗaya abubuwa guda shida za a koya ma, ba zai wuce wannan gaba ɗayan su.
Mutum zai iya ɗaukar kamar size ɗaya wanda zai je karanta?
Eh, za ka iya ɗaukan special class, ka ce kai kawai video editing kake so koya ko blogging kawai kake so koya. Shi ma za ka iya zuwa a baka malami wanda zai koya ma iya kai kaɗai ma ko ku biyu, wanda ba za ku wuce ku uku a hannun shi ba, insha Allah.
Ok, to.
Lokaci ya riga ya yi mana halinsa, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin dukkanin su muna godiya a injiniya Mustapha Guringim. Allah ya kara ƙwarin gwiwa kuma Allah ya sa ɗore a ci gaba da yi. Kuma injiniya Ahmad Aminu, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Sai abokin aiki.
Injiniya Aminu Abe ya zama zakaran gwajin da. To jama'a, assalamu alaikum, Bala Nasir.
Wanda kuma ya sada mu da ku Abubakar Musa Labaran, madadin Malam Ado Sa'idu Warawa da injiniya da Al'ashir Bello ma muke fatan ku ci gaba da kasancewa da mu. Bisalam.